بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu yammacin ranar Asabar ne, 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1442, daidai da 8 ga watan Mai shekara ta 2021. Ana jin mu da sauraron mu daga Markazu Uthman Dan Baba da ke Famfon Gwaiba, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Markazu Uthman Dan Baba masallaci ne na ɗaya daga cikin iyayenmu na Alhaji Uthman Dan Baba, Allah Maɗaukaki ya masa sakayya da alheri. Bayan kammala karatun littafin Ahkamu Siyam cikin falala da taimakon Allah a cikin kasusuwa 15 da kuma muƙaddima guda biyu, yau za mu tattauna wasu al'amara, sannan kuma da faɗakarwa da tunatarwa a kan abin da ya shafi a zakatul fitri, ma'ana zakar da kai ko zakar kunu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa falalarsa da baiwarsa, wanda ba wayanmu ba, ba iyawanmu ba, cikin falalarsa ya hore mana, ya sauƙaƙe mana muka karatun wannan littafi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa wannan nema, a bisa wannan falala. Allah ya ƙare mu cikin falalarsa da kuma taimakonsa da agajinsa. Abin da ya zamto ya gabata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa masa albarka. Allah ya sa mu amfana duniya da lahira ya amfana. Allah Maɗaukakin Sarki ya kuma gafarta kurakurai da kuma abubuwan da suka faru a wannan. Wal kamalu lillah wal ismatu inda Allah. Cika tana ga Allah Maɗaukakin Sarki, rashin kuskure kuma abu ne wanda ya zamto tabbatacce ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan kuma muna godiya ga shi mahaifin namu Alhaji, baban namu Alhaji Usman Dan Baba, a bisa goyon baya da kuma ƙarfafawa da ya zamto ya mana ba da dama a zo a raya masallaci, gabatar da karantarwa da kuma a ƙarfafa da kuma goyon baya da ya bamu game da karatukan da sauran wasu al'amara. Allah madaukakin sarki ya saka mushi da alheri. Sannan kuma a Bayan Allah da ya zamto suka bar uzurorinsu suka tsaya domin karramawa gare mu, su tsaya su saurare ba don mun kai su ba, ballantana mun fi su, suka zamto suka ba da lokacinsu domin sauraron tunatarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Allah kuma ƙara haɗa zukatan mu a bisa abin da yake na alheri. Allah kuma ya mana kyakkyawan jagoranci. Wanda kuma wani uzuri mai ƙarfi ya sa ba su da ikon a su zo su tarayya da mu, amma zukatansu suna nan, su ma Allah Maɗaukakin sarki ya sa su tarayya da mu a lada ɗin. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya sa wannan ya zamto mabuɗai na alherai. Allah kuma ya mana kyakkyawan jagoranci, ya kuma wuce mana gaba daga dukkanin al'amuran da za su zo gaba, ya sa wannan waje mai ya zamto mai albarka, mai kyakkyawan abin ambato. Allah ya raya shi tare da mutane masu tsarkin zukata. A karatukan duk da aka gabatar gabaki ɗayansu a duka suna fagar wannan cibiya ta Markazu Uthman ɗan Baba ta Telegram gabaki ɗaya, da muƙaddimomin guda biyu, da kuma mai karatukan daga na 1 zuwa na 15 gabaki ɗaya suna wannan fagaɗin ta Markazu Uthman ɗan Baba. Da haka suna nan, ko yanzu mutum ya wannan zai je zai gansu cikin Allah da falalar Allah. Haka kuma karatun mata shi kuma ya gudana cikin kasusuwa a 8, su ma suna can, da kuma su haka faɗakarwa, da kuma waɗanda kuma za su gudana. Karatun matan tsarin kasa ɗin shine siyamu Ramadan, shi kuma na maza ahkamu siyam. Sai dai muqaddima ɗin guda biyu sai zamto muqaddima as-siyam A, muqaddima as-siyam B. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A insha Allah ta'ala ba iya watan Ramadan ba, hatta bayan sallah, gwargwadon lokaci da dama da Allah ya ara mana ko zai ara mana, abin da ya zamto Allah ya haskake mu da shi a karatuka wanda suke daga yara, mata, maza, waɗanda suka keɓanci ɗaliban ilimi da waɗanda almajirai kai, da waɗanda ya zamto suka a na majalisi haka, da kuma wanda yake kamar na ajujuwa, insha Allah ta'ala za su zo, za su biyo baya cikin taimakon Allah da falalarsa, gwargwadon dama da sarari da Allah madaukakin sarki ya ba mu koya ara mu, kuma gwargwadon abin da Allah ya haskake mu muna karantar da abin da ya zamto muka sani ne Allah ya da haka wani abin za a ji ko ya zamto tsarin yana gaba ko kuma me tukunna dai Allah madaukakin sarki dai samu dace. A faɗakarwa da kuma ƙara ƙarfafa junanmu a duk wajen ƙoƙarin halartar majalisai ko kuma ajujuwa na koyon a ilmuka na addinin musulunci. Da haka mutum ya je ya zauna ya saurara ko da ya sani, matuƙar wannan lokacin babu wani abin da yake so, yana da matuƙar mahimmanci a mutum ya zanto ya je yana saurara, yana halartar majalisai na karantarwa. Wannan abu ne wanda yake mai tarin falala. Wannan yana daga cikin ambatan Allah a tattare a cikin al'umma.
Mai da Allah madaukakin sarki ya ce fadkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Ka faɗa wa mutane su ambace ni, ni kuma me zan ambace su. Ka ambaci Allah a taro ko kuma ka ambaci Allah, wannan ya danganta zikiri wanda ya zamto mutum zai shi kaɗai da wanda zai zamto a cikin al'umma. Shine mutum ya zo yana karantarwa ko kuma ya zo yana saurara karantarwa addini. To wannan duk yana daga cikin zikiri wanda yake na jama'a. To Allah zai ambaci Allah shine a fadar Allah ta mala'iku. Zai menene kamar yadda hadisi kudusi ya zo, idan ya ambace ni a taron al'umma da yake cikinsu, ni kuma zan ambace shi a taron al'umman da suka fi nasa alheri. Allah zai ambaci mutane a taron mala'iku. Daka wannan ba ƙaramin a sakaci ba ne da kuma ya zamto rashin bawa addini muhimmanci, musamman ya zamto mutum yana da wata dama babu abin da zai, babu wani uzuri da ya zamto baya halartar majalisai, baya halartar karatuka na addinin musulunci. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu da datar da mu ga abin da yake madaidaici. Malamai suka ce dukkan wanda ya zamto yana neman ilimi, shin almajiri ne ya sa littafi yana wannan ko kuma yana zuwa yana saurare, yana san ya san mai hukunci, dan ba kowa ba sai ya ji ya zama malami ko ya san wannan. A'a, ya zanto duk abin da za ka ya zanto kana da sani a kai. To wannan duk abin da ya yi na kuskure, insha Allahu ne Allah zai gafarta masa. Kuma shine jahilci, kuskure da mutum yayi zai zanto abin mai abin karɓa, abin uzuri a shari'a. Amma wanda ya zanto ne ba ya da wannan tsarin, ba ya da ƙoƙarin bibiya, to wannan sai zanto duk jahilcin ya jahilci abu, to wannan abin ne yana daga cikin nau'ukan da menene baya daga cikin abin da za a karɓa na uzuri. Haka kuma me rashin saninsa ba zai zamto a uzuri ba ko karɓaɓɓe a shari'a, ta yadda zai wannan sai ce ai bai sani ba. Amma wanda ya zamto mai ƙoƙarin neman gaskiya kafin gaskiyar ta zo gare shi, to insha Allah wannan yana daga cikin abin da ya zamto karɓaɓɓe. Allah maɗaukacin sarki ya mana mawafaka ga abin da yake yadda da shi ya so. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa mala'iku, hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisin yana da tsayi ko zan dinga fara mana fassara shi ne. Mala'iku za su kasance suna kai kawo a sama, za su kai kawo har za su haɗu da mutanen da suke ambatan Allah. Ambatan Allah shine mai Imamu mutane sun zauna a masallaci suna misali zikirin safe, ko kuma mutum ya zauna yana wannan yana ambatan Allah, ko kuma mai karantarwa ta addini, duka menene, duka ambatan Allah ne. Sai su haɗu da su. To idan suka riski waɗannan mutanen, to sai mala'ikun sai su dinga ke tattaunawa har su je su faɗa wa Allah Maɗaukakin sarki, ya Allah, ga wasu bayinka suna ambatanka, suna tasbihi, suna tahmidi, suna girmama ka. Sai Allah ya ce me suke nema ne, me suke roƙa ne? Sai mala'iku suke aljannaka suke roƙa, suke nema. Sai Allah madaukakin sarki ya ce shin sun ga ita aljannan? Sai mala'iku su ce a'a, ai ba su gani ba.
Da a ce sun ga wannan aljannar, to da sun ninninka akan abin da ya zamto suke yi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, to me suke neman tsari daga shi? Sai mala'iku su ce suna neman tsari ne daga wuta, daga azabaka. Shin sun ga ita wutan? Allah zai ce sun ga wutan. Sai mala'iku su ce a'a, ba su gani ba. Ai da ma sun gani da sun ninninka fiye da abin da ya zamto suke yi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ku shaida lalle ni na gafarta musu zunubansu. Sai a samu wani daga cikin mala'ika sai ce, to ai ya Allah, a ciki akwai wane da wane da wane. Mai ishara cewa menene? Wane shi kulmataka shi, wane ne ba alheri ya zo da shi ba, wane baya da wannan niyya irin tasu. Sai Allah madaukakin sarki sai ce menene? Babu damuwa, tarayyarsu da mutanen kirki su ma ne an ba su, an masa irin abin da suka samu. Da haka tarayyar mutum da mutanen kirki to yana sa Allah madaukakin sarki ya sa ya samu rabo, ko da ba keke da keke ba, yana daga zai iya mai alherinsu, albarkarsu ta shafi mutum. Wannan hadisi da Bukhari da Muslim, Bukhari lamba hadisi na 6408, Muslim 2689. Haka kuma hadisi ya tabbata cikin Muslim, shi ma daga Abu Hurairah da kuma Abu Sa'idin Al-Khudri, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wasu mutane ba za su zauna ba suna ambatan Allah face mala'iku sun zo sun kewaye su, rahamar Allah ta lulluɓe su, sannan kuma aminci ya sauka. Wannan amincin shine malam ya fassara da ar-rida, yarda Allah madaukakin sarki. Sannan kuma Allah zai ambace su a fada shi ta me? Ta mala'iku. To waɗannan menene duka menene yana nuna falala da kuma ne alherin mutum ya zamto ya dinga halartar ne. Naka ba ishara ga nan ba, a ko'ina mutum ya zamto ya san ake karantarwa a bisa littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacciya, to ya kasance yana halatta. Wajibi ne ma ya zanto yana da lokacin da zai ji yana saurare. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Akwai wata sanarwa da ya zamto ta riske ni. Akwai wani bawan Allah wanda ya zamto yana da buƙata. Bukatar ita ce ya zamto yana da addini, a bisa kyakkyawan zato mutum ne wanda yake mai addini, kuma insha Allahu ba muna tsarkake shi ba, addini yana amfana gwargwadon ikon shi. Ya zamto yana da wata buƙatar, shi buƙatar ita ce akwai takara wacce ya zamto ya nema ko kuma ya tsaya, kuma Allah maɗaukacin sarki, wallahu alam, ban sani ba primary election ne ko kuma ma an riga an yi primary election din, kowanne dai a zaɓe ne dai za a yi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya kautar mishi da dukkan wani sharri. Allah maɗaukakin sarki ya bashi, ya ƙwace mishi da dukkan wani zalunci ko murɗiya. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da kuma alherin Allah maɗaukacin sarki ya sa addini ya amfana sama da yadda wannan, tunda kafin wannan damar ya zanto yana hidimta addini. To Allah maɗaukacin sarki ya sa wata dama ce da zai ƙara samu wajen mai hidimtawa addini. Allah ya sa ta amfani addini da kuma al'umman musulmi gabaki ɗaya. Muna masa fatan alheri, Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, ya mai kyakkyawan jagoranci, ya sa mai kuma albarka a bisa ita nasara da. A faɗakarwa ko kuma sanarwa ta biyu da na samu shine akwai wani bawan Allah wanda ya zamto ya rasa aikin shi ne ko abin yinsa, ma'ana yana daga cikin wanda jarrabawa ta same shi na kora aiki ne ko kuma wani abu makamancin haka. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa canji fiye da alherin da ya zamto ya rasa. Allah ya jibinci lamarinsa, Allah ya kare shi da kunya da kuma tozarta da kunci da damuwar duniya da lahira. Allah ya sa wannan ya zame mashi canji wanda yake na alheri. Allah ya ba shi ikon cin jarrabawa. Dukkanin wasu al'umma waɗanda suke da hali irin nasa ko bai kai nasa ba ko ya fi nasa, Allah ka san su, muna roƙonka, muna tawassuli da azumin da ke bakunanmu, Allah ka musu buɗi na alheri, ka yaye musu kunci da talauci da damuwa. Allah ka sa musu albarka a abin da za ka ba su. Allah ya yaye wa al'umman musulmi hali na damuwa da rashin tsaro da firgici da talauci da dukkanin a rashin abin yi. Allah ya jibinci al'amarin musulmi. Insha Allah ta'ala za mu shiga a bayan karatun da ya gabata shi game da waɗannan abin da Allah ya sa muka samu sharhi da karatu na wannan littafin. Akwai wani abu wanda baya bata azumi, sai daga baya na tuna shi ne mun yi faɗakarwa game da shi ba haɓo. Yin haɓo baya bata azumi, da haka duk wanda haɓo ya same shi a azuminsa bai ɓaci ba insha Allah. Akwai wasu azumuka waɗanda suke na nafilfili, suna da daraja, suna da falala. Ana son mutum ya dinga samu yana zanto, kada mutum ya zanto ramadaniyun, azumi ya wuce shi kenan shi sai ya ramadana. Sai ka ji mutum yana cewa ai mu kawai daga Ramadan sai Ramadan. To wannan asara ne. Ya kamata mutum ya zamto akwai wasu azumuka ko akwai wasu waɗanda yake duk sati, in son samu akwai na duk sati, akwai na duk wata, akwai kuma wasu suna kakkamawa ne wani lokaci ne, kamar mai azumin Arafa 9 ga watan a Zulhijja, wannan kamawa yake sai a wannan wata ɗin, kuma a wannan a kwanan wata ɗin, a wannan rana ɗin. Akwai na Tasu'a da Ashura, shine 9 da kuma 10 ga al-Muharram. Waɗannan duk azumuka ne suna da tarin lada mai ɗimbin yawa. Haka kuma me akwai kuma azumuka waɗanda me bayan ba wannan ba, kamar na Litinin da Alhamis. Wannan menene Litinin? An tambaya Annabi sallallahu, wannan mutum zai yi a koyi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambaye shi me yasa kake yi, sai ya ce ne Litinin rana aka haife ni, Alhamis kuma rana Allah yake ake ɗaukaka ayyukan bayi, to ina son a kai aiki na ina azumi. Mu za mu yi a bisa koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Allah ya ba mu lada a sakamakon koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai azumin da watanni suka fi yawa, suka fi haske a ciki, 13, 14, 15. Haka kuma akwai azumin Annabi Dawud, ko dai ya zanto mutum ya azumi kwana ɗaya ya sha gobe ya azumi haka, ya kwana ɗaya yana azumi, ya kwana ɗaya yana Ya ajiye azumi, ko kuma kwana 2 yana azumi, ko kuma kwana 1 kuma baya azumi. Amma kwana 1 na azumi, kwana 1 ba azumi, wannan shine azumin Annabi Dawud, azumin da Allah ya fi so na Annabi Dawud, azumin da ya fi so zuwa ga Allah shine azumin Annabi Dawud. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, haka kuma da al-Imam al-Muhaddis Abdul Ghani bin Wahid al-Maqdisi cikin littafin Umdatul Ahkam as-Sughra. Ce azumin Litinin da Alhamis, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Azumin al-Muharram shine mai yawanci ya zamto mutum ya azumci kwanaki da yawa na cikin al-Muharram. To wannan menene? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, shaharullahi al-Muharram, watan Allah al-Muharram, wanda kwanakin 10 na watan al-Muharram sun fi soyuwa ga Allah maɗaukakin sarki, aiki a cikinsu sun fi sama da kowane aiki, hatta azumin, hatta a watan Ramadan. Amma yini ɗin shine kwanakin 10 a farko na Zulhijja, dararraki su ne kuma wanda ya zamto na Ramadan, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ƙoƙarin bayanin hadisan da ya kida. Khairul ayyamid duniya, su ne mafi alherin kwanakin duniya, ma'ana kwanakin 10 farko na al-Muharram, kuma 9 da 10 ana yin azumin al-Muharram, shine Tasu'a da Ashura. Idan aka gama haka kuma ayyamul bid, shi kuma ne kwanakin da watanni suka fi haske, shine hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Abu Huraira, Abdul Ghani bin Wahid al-Maqdisi ma ya kawo cikin littafin Umdatul Ahkam as-Sughra. Abu Huraira ya ce kalili na wanda na fi kowa so ya bani ne, ya mun wasulci da abu guda uku ne: witri kafin ne bacci, da kuma sallar duha, da kuma ne da ayyamul bid, kwanakin da watanni suka fi haske. Wannan shi aka fi so. Amma ne idan mutum ya azumci azumuka guda uku a kowane wata, daga sai dai a kwanakin da watanni suka fi yawa, suka fi haske, shine zamto a mai falala, ya fi aka fi so, shine fi mustahabbanci. Azumin Arafa kuma hadisin Muslim ne. Bayan wannan sai kuma azumi wanda yake bayan sallah, wanda ake a cikin watan shi Arafa ana yi ne ta daga watan Zulhijja. Sai azumi wanda ake a watan Shawwal, wanda ake ci da shi sitta Shawwal. Ma'ana sitta Shawwal, yin azumuka guda a shida a cikin watan Shawwal ne. Rawa Muslim an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. An karbo, Imamu Muslim ya rawaito hadisi daga sahabi Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya yarda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, ya ce man sama Ramadana, dukan wanda ya azumci watan Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya bi ya azumci, ya bi Ramadan din da kwanaki 6, ya azumci kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, kana kasiyamin dahar, wannan zai kasance mishi kamar ne ya azumci shekara, kamar azumin shekara ne. Muslim ya rawaito wannan hadisi, lambar hadisi na 1164. Rawa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani. Ibn Majah ya rawaito hadisi, Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta, an Thauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Thauban bararren bawa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
Daga annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, annahu qala, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man sama sittata ayyamin ba'da al-fitr, duka wanda ya azumci kwanaki 6 bayan sallah, ma'ana bayan ranar sallah ake ishara, domin annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana a yi azumi ranar idi, da aka idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah, wannan an hana mutum ya zamto ya yi azumi a cikinsu. Shi idin babbar sallah da kuma kwanaki 3 da za su biyo baya, ayyamin tashriq, waɗannan an hana ne, an hana, sai dai wanda ya zamto a aikin haji bai sami yin hadaya ba, to shine aka mai uzuri, wanda Allah ya ce a cikin suratul baqara zai yi azumi guda 3, salasatu ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'atun, da aka zai guda 6 a kwanakin aikin hajjin, guda 3, 7 kuma in ya dawo gida. To shine kai aka yi wato gaciya. Amma duk wanda ya samu hadaya da wanda ba aikin hajji je ba, to wannan kwanaki an hana azumi a cikinsu. To ana nufin bayan menene? Bayan sallah mutum ya azumci kwanaki ne, kwanaki 6 a shi watan Shawwal din, to kana tamama sana, to ya zanto ya cika masa ne, ya cika masa shekara ɗin, ma'ana ya zanto Allah zai ba shi ladan mai yana yin azumi menene, ya shekara yana azumi. Ramadan ya yi 29 ko 30, duk azumi ɗaya a madadin menene 10 yake, da haka 300 da nawa, 300. Wannan 60 ɗin da zai menene, shi ma menene ya samu 60, 360. To Allah dai zai ba shi ladan shekara, duk da cewa mai kwanakin shekara 365 ne ko da 66, amma 66 sai ya zama lifiye a menene a ƙirgen tura. Shari'a dai kawai ta ce 360 ne. Wannan sai ka duba menene daman bambanci tsakanin menene hijira da Gregorian kalanda, lissafin kamariya ne da shamsiya, lissafin wata da kuma me da rana ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan 360 su ne adadin gaɓoɓin da ke jikin ne, da ke jikin ɗan adam. Da haka zai kasance idan mutum ya azumci Ramadan kuma ya yi azumi 6 a watan Shawwal, to wannan zai zame mishi azumin shekara. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, dukkan wanda ya zo da kyakkyawa guda ɗaya, to kamar menene, yana da guda 10 kwatankwacinta. Wannan hadisi ingantacce ne, Ibn Majah ya rawaito a lamba na 1715. Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta a cikin Sahihul Jami' lamba hadisi na 6328. Rawan Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Nasa'i ya rawaito kuma Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta an Thawban an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga Thawban daga Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, qala ya ce, man sama Ramadan fa shahru 10 ashhurin, dukan wanda ya zamto ya azumci Ramadan, ya azumin Ramadan, fa shahru bi 10 ashhurin, wannan wata ɗin kamar me watanni 10 ne. Wa siyamu sittati ayyamin ba'da al-fitr, da kuma me da azumin kwanaki 6 da zai yi bayan sallah, fa zalika tamamu siyami sana, wannan zai cike mishi me kwanaki a azumin shekara. Nasa'i ya rawaito lamba ta 2803, Albani ya inganta, Muhammad Nasiruddin Albani a Sahihul Jami' dubu lamba ta 3851. Kuma Allah ce yudha'ifu wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa, yana ninninka ayyuka. Daga dukkan wani aiki a menene yana misalin aiki 10 ne ko kuma lada 10. Da haka cewa da aka yi azumci watan Ramadan ba wai ana nufin lalle menene wajibi menene ishara sai wanda ya cika Ramadan. Ana nufin ne ko da wani uzuri na shari'a ko kuma wannan bai zamto ya cika watan ba, ya dai ya azumi a wata ɗin, so ba kada ya zamto menene da aka ce ya azumci Ramadan ana nufin menene sai wani ana nufin ya cika azumi, sai ya zamto me mutum ba zai iya yi ba idan ana bin sa azumi ramako, akwai ramakon azumi da zai ba zai yin azumin ba, dole sai ya cika. A ba a ishara ummuna Aisha ta ce ba ta, kamar yadda ya inganta asali gare ta cewa ba ta samun rama wasu azumuka da ta sha sai a watan Sha'aban. Da aka musamman ma wanda ya zamto idan damar da yake da ita da zai iya yin azumi a wannan lokacin ya ce sai ya rama azumukan da ake bin sa, to zai zanto Shawwal ɗin zai kubuce masa. To kuma azumin yana da ƙayyadajjen lokaci, shi kuma ramakon yana da lokaci mai yalwa. To malamai sun ba da halacci, babu dama ya iya yin azumin sitta Shawwal ɗin ko da akwai azumi na ramako a kan shi. Idan kuma akwai yalwataccen lokaci to sai ya yi azumin ya ramako ɗin, sannan kuma sai sitta Shawwal ɗin. Ina fatan mun fahimta. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hukuncin yin azumi ranar Asabar bayan Ramadana, misali ya shafi wanda yake da ramuko a kan shi. Ma'ana ana bin
Ra na
ma'ana ana bin mutum Ramadana, bayan sallah zai yi ranar Asabar ko dole sai sauran ranakun?
na E, ai za a kalli wannan menene, ai azumin farilla ne. Daman togaciyar shine azumi wanda yake na me na farilla. Daka ba a yi sai duk azumin nafila keɓantar juma'a ne ba ki ɗaya Asabar ne ko ba keɓanta ba, to a bisa magana wanda ya yi zamto, saboda annabi ya ce la tasumu yawman sabt, sannan sai ya togaciya sai ya ce illa mafuriba alaikum. To togaciyan nan, to wannan iya abin da aka yi togaciya, to ko a larabci menene ba ma menene mutum yana da wannan larabci, to kan ma a yi nesa a ce sai an tafi me sai an je ilimin a hadisi. To a larabci ne a zo a ce kaza, to togaciyar da aka yi to banda wannan ne kadai. To duk abin da zai amsa sunan farilla to sai dai in wannan. Kuma hadisin Muslim na Ummu Juwairiya cewa da ya same ta tana ya ce za ta azumci gobe ne ko kuma ta azumci wannan, to kamar yadda yake ya zanto wajibi sai mutum ya azumci yinin da ke kafin wannan ko kuma me ko kuma bayan shi, to sai zanto ne ya zanto tilastawa ya haɗe. Amma mujarrad to bai zanto shine abin da ya zanto tabbatacce insha Allah. Amma in ramo ko ne to wannan sai zanto ya shiga cikin a tunda azumin asali na farilla ne. Wallahu ta'ala a'lam bis-sawab wa ilayhi marji wal ma'ab. Zakar wannan game da azumin wannan kuma shine abin da yake tabbatacce, daga azumin sita Shawwal sunna ce, mustahabbi ce, kada mutum ya asara a game da wannan lada din. Zakat da kai, zakatul fitri.
Zakar fidda kai ko kuma zakar kunu, haka ne ko kunu ko zakar kunu aba ce wadda ta zamto tabbatacciya a shari'a ta addinin musulunci. Aba ce wadda ya zamto daga cikin nan littafin Alwajiz fi fiqh sunna wal kitab al-aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi, Darul Fawaid da Darul bin Rajab, lamba na shafi na 270, game da zakatul fitri, zakar kunu. Na?
Shi ruwa na kan cewa wani
Eh, ai ba da sai mun ƙara shafi. Hukuncin zakar kunu, mana ya ce zakatul fitri wajibatun ala kulli muslimin, farilla ce wacce ta wajaba a dukkanin musulmi. Li hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kare yadda a gare shi da mahaifinsa, kala ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya farlanta zakatal fitri sa'an min tamr, sa'i ɗaya na dabino. Sa'i shine mudannabi guda huɗu, aw sa'an min sha'ir, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir, alal abdi wal hurri, akan bawa da kuma ɗa, wal zakari wal untha, da namiji da mace, was saghiri wal kabir, da kuma da yaro da ƙarami da babba, minal muslimina, daga cikin musulmai. Na akwai magana cewa ne kafiri za a iya fitan masa, ko kuma mutum yana da bawa kafiri, to a bisa abin da yake tabbatacce, malam kawai ya mana ta hakikin a nan kawai sai wanda yake musulmi. Ina fatan mun fahimta. Wannan ita ce zakafi da kai, a fitar da sa'i shine mudannabi na dabino ko sha'ir. Ma'ana wannan haka hadisin ya zo, duk za mu bayani cikakke insha Allah. Da bawa da ɗa da namiji da mace da ƙarami da babba duka za a fitar musu. Wa amara, wanda kuma za a bawa, wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nisa'i ila salah, qabla khurujin nasi ila salah. Lokacin fitarwa ana son lokaci mafi, sannan kuma me za a bayar da ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni a bayar da ita ga wanda ya zamto za a bawa kafin fitan mutane zuwa sallah, ana nufin sallar idi. Haka kafin sallar idi ake son ya zamto a fitar da ita, a ba da ita zuwa ga wanda ya zamto yake da haƙƙi. Hikimarta, hikmatuha, wannan ita ce me wata abu ne da za a fitar, sannan kuma za lokacin fita ya zanto kafin sallah. Hikmatuha, hikimar, an Ibn Abbas qala, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Wancan hadisin da muka karanta Bukhari da Muslim ne suka rawaito, da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah. Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Hikmatuha, hukuncinta, hikima. An Ibn Abbas qala, an karbo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yadda shi da mahaifinsa. Ƙala ya ce, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zakatal fitri. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta zakatar da kai. Na'am. Allah ya saka mana da ruwa mai albarka. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta zakar kunu, zakar fidda kai. Tuhuratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafath. Abadda zakar fidda kan za ta tsarkake mai azumi game da wasu abubuwa da suka faru a lokacin azumi ɗin na yasasshen magana da kuma su kwarkwasa. Sannan kuma wa tu'matan lil masakin, za ta zamto abinci siyarwa ga kuma miskinai. Faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Wanda ya bayar da ita, ya fitar da ita kafin sallar idi, to ta zamto zakka karɓaɓɓiya. Ma'ana sharaɗin ya zamto a fitar da ita kafin sallah, idan shine za ta zamto zakatu da kai karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Amma idan mutum ya bayar da ita, ya fitar da ita bayan sallar idi, to za ta kasance kawai sadaka cikin sadakoki, kawai sadaka ce kawai, ba za ta zamto zakafin da kai ba, zakar kono. Ma'ana hikima, idan mutum ya fitar, wannan za ta zamto mai kankara zunubi, za ta tsarkake dukkan wasu kurakurai da mai azumi ya zamto ya gabatar, kuma za ta zamto ciyarwa ga bayan Allah waɗanda suke mai talakawa. Sannan kuma wajibi ne a fitar da ita ne kafin sallar idi. Idan aka fitar da ita bayan sallar idi, mutum zai fitar amma ba ta da ladan sallar idi. Wannan hadisi a Hassan ne, kyakkyawa ne, Abu da Ibn Majah suka rawaito shi. Alaman tajibu, gawa zakafi da kai take min ta wajaba. Mun ji cewa an farlanta ta, to shin ɗaiɗaikun kuwa ko kuma akwai togaciya? Mala ya ce tajibu alal hurri muslim al-malik lima yazidu an quwwatihi wa quwwati iyalihi yawman wa layla. Ta wajaba ne a dukkan wanda yake bawa, sannan kuma wanda ya zamto ya mallaki mafi karan a gada, afwan, wanda yake bawa bata farlanta akan shi ba, sai wanda ya zamto ɗa musulmi kuma wanda ya mallaki abin da ya ƙaru a bisa buƙatar shi da buƙatar iyalinsa ko kuma waɗanda yake ciyarwa yini ɗaya da kuma dare. Ma'ana ya zamto suna da cin menene ya wadaci, yana da abin da mai zai ishe shi da iyalansa da ko duk wanda yake da haƙƙin ciyar da su, ya zanto yinin kwana da kwana da yini. Ina fatan mun fahimta. To wannan shine wanda ya zamto ɗa ba bawa ba, kuma musulmi, sannan kuma ya mallaki, yana da ƙarin fiye da me abin da ya ƙaru a bisa abin da zai ishe shi da iyalinsa yini kwana da yini, ko kuma kwana ɗaya yini ɗaya da dare. Wa tajibu alaihi an nafsihi wa amman talzamahu nafaqatuhu ka zawjatihi wa abna'ihi wa khadamihi. Duk dai fassara ne, abin da zai ya wajaba zai ishe shi kansa ne da wanda yake da haƙƙin ciyar da su, kamar matar shi da 'ya'yansa da kuma masu masa hidima, idza kanu muslimin, idan sun kasance musulmai. An Ibn Umar qala, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Da mahaifinsa, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi sadaqatil fitr. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni da a fitar da sadaqatul fitri. Ya halatta ce da ita sadaqatul fitri ko kuma zakatul fitri. Ani sagiri, a fitar da zakar kono, a fitarwa ƙanana yara, wal kabir, da kuma manya, wal hurri wal abd, da kuma bawa da ‘'ya'ya da kuma bayi, mimman tamunun, da aka game da waɗanda ya zanto suna ƙarƙashin mutum ko kuma gudana. A Irwa'il Galil, da aka wannan hadisi ya zanto a ingantacce ne. Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta cikin Irwa'il Galil. Da aka wannan shine wanda zakar kono ta wajaba a kansa. Haka wanda ya zanto ma ba ya da me cin a wannan yini din, to shi kada ya damu, duk da abubuwan da suka shahara na al'adu cewa wai azumi zai zamto an rataye shi, duka waɗannan babu abin da ya tabbata. Allah bai saukar da komai game da wannan ba. Ina fatan mun fahimta. Da haka mun ji abin da hadisi wannan yana tsarkake wasu kurakurai da ya faru ne ga mai mutum. Da haka sai kuma akwai sharaɗi, da haka in wannan sharaɗin ya cika, da haka wanda ya zanto ba ya da hali, to da haka ne bai cika wannan sharaɗin ba, bata waje ba a kansa ba. Kamar yadda mun ji azumi, akwai waɗanda azumi bai waje ba a kansu ba, haka ne? To ita ma tana da sharaɗi ta zamto kafin ta hau mutum. Akwai wai batun cewa za a fitarwa da jarirai ko kuma me, ko kuma har waɗanda ya zamto suke ciki. Gaskiya wannan babu wani dalilin da ya tabbata a kai. Ali Hassan da Abdullah Halim al-Athari sun yi maganar wannan cikin Sifatu Somin Nabi, suka ce wa zahaba ba'dhum, ma'ana wasu sashi na malamai sun tafi akan cewa ila wujubiha 'ala janin, wajabcin a fitar har waɗanda suke jinjiraye an haife su ko kuma suna ciki. Malam ya ce wala na'lamu fi dhalika dalilan, wa huwa la yusammi saghiran lughatan wala urfan. Yace ba mu san dalilin da za a ce ya wajaba a fitarwa da jariri ba na ciki da kuma wanda aka haifa. Gaskiya babu dalili da ya zo da wannan. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma a urufi, al'adan mutane da harshe na Larabci, jariri baya daga cikin ƙaramin yaro, ba za a ce mai sunan shi jariri wanda yake ciki da wanda aka haifa. Da haka gaskiya babu dalilin farlanta wannan ga waɗanda ya zamto jarirai ne. Nau'ukan da aka je an ambata a hadisin, to su ne gaskiya. Ina fatan mun fahimta. Akwai waɗanda suka yi da'awar cewa an shafe hukuncin, da ne ya zamto take farilla, amma daga baya da aka farlanta zakar dukiya da ayyukan gona, to sai zamto aka shafe. Amma riwayar gabaki ɗaya akwai jahala a marawaitan. To jahala kuma me? Jahalatu ainin, musamman jahalatul ainin, hadisi yana mutuwa ne gabaki ɗaya, ba abin da zai tashe shi. Idan jahalatul hal ne, to shine ma zai iya zama idan aka samu wata mutaba'a ko shawahid, sai zamto ya iya ma tashin shi. To da haka sannan kuma me, babu wani dalilin akan cewa wai an shafe. Da haka tana nan a bisa menene farallanci din, kamar da ya zamto abu wanda yake tabbatacce ne. Kamar yadda a wannan a cikin littafin shi Ma'alimus Sunan, Al-Khatib al-Baghdadi yayi wannan cikin littafin shi Ma'alimus Sunan, Mun ji a hadisi sa'i na dabino ko sa'i na shayar, shin ya takaitu haka? Kuma wasu sun nuna a sa'i na me, na alkama. Abinda malamai suka wannan shine kawai ba lalle sai waɗannan abubuwan ba, daga dangin abincin mutanen yankin da mutum yake, to sai fitar da wannan abin, na fitar da sa'i, ma'ana mudannabi 4, ko kuma mutum matsakaici tafukan hannayensa ciki guda 4. Da haka ba lalle sai waɗannan ba, mutum yankin da yake, mutanen da yake, sai ya fitar da abin da ya zamto ne abin da suke ci. Sannan menene wata magana da ake cewa mutum zai fitar daga dangin abin da yake ciki, ba wai an ce ba wai ishara ba ne dole, a ishara ne akan menene, kada ya zamto ga irin abin da kake ci sai ka tirsasa kanka ai ga abu wanda yake zamani. Kamar misali wani baya da ikon ya ci shinkafa, masara ce da su dawa, sai ya zo ya tirsasa kanshi sai ya ji ya siyo me, sai ya ji ya siyo shinkafa, kada a ce wannan menene. To ishara wannan magana kenan, ma'ana abin da ya zamto nau'in abin da kake ci kawai ka fitar. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma mutum ba ya da abin da yake da shi ya fitar, kada ya ce sai ya ji ya so wani ko ya tirsasa kanshi, ko kuma baya da hali an kawo masa shi ma ya ce sai ya fitar. A'a, ai shi bata waje ba akan shi ba, wanda aka kawo mashi shi kuma daman ya halatta ne ya ce, ba zai ce bari ɗiba a wanda aka kawo min, a'a, sai nemi cefane da zai yi. Ana son shi ma ya an ce a fitar ne saboda ne abin da ya fi falala a fitar ne, a fitar ranar idin kafin me zuwa sallah, domin me a wannan lokacin menene ana son su talaka mabukatan sai zamto su ci a wannan yini ɗin, ya zamto su more ranar. To ka kai musu wannan abincin sai zamto a sai su tanadi a cefane sai su ci mai maiko. Sabanin idan ya zamto kafin kwana ɗaya ne ko kwana biyu, ila sun cinye. Na alaikum salam.
Malam, shi kuma wanda yake mutum ne wanda na saba wanda zai fitar da shi zakar da kai ɗin.
Na.
To shi abincin shi shinkafa ne. To amma an zai fitar zai fitar da masaran ko dawa ko gero ɗin?
Na. Eh, duk zai yi wannan.
Na.
A zai iya wannan dangin abin da mutanen wannan menene, mutanen menene, mutanen musamman ma kile zamto ba shi da wadataccen da zai iya fitar da misali ita shinkafa ɗin.
Garin.
Mutum ne yana da shinkafa ba za ta wadatar da shi bai fitar da abin da ya kamata ya fitar, amma ga gero nan ga masara nan za ta wadatar da shi, min babu ma aula ke.
Na.
Ala kenan baƙon abinci ne a yankin ba a so kenan.
Na?
Baƙon abinci ne a yankin ba a so.
E, yawa abin da ake wannan abin da mutanen yankin shi ne mai ɗabi'an mutane, shi yasa aka ce ba lalle sai wancan ba. Sannan kuma mu dabino abinci ne a wajenmu? Ba abinci ba ne. Sannan kuma abin da yasa aka ce malamai suka yi ijtihadi suka ce ba lalle sai waɗannan abubuwan ba, aka ce abin da yankin mutane suke, saboda kar ka kai wa mutane abin da me ba su ci. Ke sa me sai ka fitar da me dangin abincin da me kake da shi, kuma mutane menene kake da iko, kuma mutane menene suke amfani na wannan yankin, ma'ana za su yi ba abin da za su kyama ba, ko kuma a kai musu ba za su ci ba. Suna fatan mun fahimta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, misali yanzu kamar ni yanzu ne ina son fitar da shi.
Na.
Zai iya cire kuɗi ko wani abu misali, ko dole sai na sai wani abu ne?
Shine fitar da kima, bai halatta fitar da kima ba ko ta wani fuska. A Sheikh Sa'id al-Qahtani ya tafi haka a cikin littafin shi Zakatul Fitri, ahkamuhu wa adabuhu da sauransu. Haka Allamatul Jazira Sheikh bin Baz cikin fatawar shi Shi ma ya tafi akan haramcin haka, da kuma Lajnatu Da'ima lil Buhuth al Ilmiya, su ma sun tafi menene akan haramcin haka. Bai halatta ba mutum ya fitar da wani kima, dole ya zamto me, dole ya zamto ya fitar da menene, sai je fitar da abin da zai ishe shi, ko kuma ya je, ko kuma wani ya zamto ya fitar mishi. Amma fitar da kimar abin, to wannan malamai sun ba da fatawan cewa me bai halatta ba fitar da me, fitar da kima din shine abin da ya zamto tabbatacce insha Allah. Kamar Sa'idun al-Qahtani ne ko wane ne, na dai karanta a cikin menene ya yi kaito ne ko magana tasa ce, na kasa tuna. Sun sama a menene fitar da kima din ya zamto bid'a, wani fararren abu ne a shari'a. Daga shari'a ta ce a fitar da abinci ne, sai dai mutum idan ya fitar da mai abincin sai yana da hali sai ya ba su ya ce gashi wannan kwaɗan yi ce fa ne, to wannan menene ƙarin falala ne. Ina fatan fahimta. Shi wannan babi ne na sadaka ko babi ne na kyauta, yana wani babi daban. Ta yana ganin shikenan ko al'amura ɗin. Kuma bai halatta ba a bawa kowa sai me, sai miskinai. Fakiri ya shiga min babu aula, ai fakiri ma ya fi cancanta. An faɗi saboda da fakiri da me da miskini, shi fakiri ya ma fi miskini kyakkyawan wannan, shi baya tambaya. To da haka me da wanda ya tambaya, da wanda aka san yana, da wanda aka san mabukaci ne baya tambaya, da wanda kuma daman shi yana tambaya, to duka me, duka miskini da aka faɗi, ba wai fakiri bai shiga ba. Bai halatta ba a bawa kowa sai wanda yake miskini ko fakiri. Bai halatta ba a bawa wanda yana da hali, yana da cin, ya zamto ya ba wai lalle menene yana zamto wadatacce game da menene, amma game da wannan sharuɗa ɗin, misali yana da cin kwana 3, to sai dai in shi ne a wannan yankin mafi ƙarancin wannan mataki, to wannan sai zamto wannan da aka bai halatta a ba wanda ya zamto yana da wadata ba. Ana ba wa menene, ana ba wa waɗanda yake talaka mabukata. Haka kuma abincin sallah shi ma menene, abubuwan da mutane suke yi na canji, wannan menene, an yi abincin sallah, an yi wannan abincin sallah, sai ya zamto sai wannan sai menene, wannan misali yayi masa, wannan yayi shinka, wannan yayi to, wannan ya kamu, wannan ya kai masa, wannan menene, duk bai wannan yana daga cikin kurakura. Ana bawa waɗanda yake menene na buƙata. Wani ma abincin ɗaya ne, amma kawai sai a dinga wani musayin na a'a, ana ba bayan Allah ne waɗanda menene ba su samu dama sun yi girkin ba, ba su da wannan menene, to su ne ake kaiwa. Ma'ana ba wai wani abu ba ne wanda ka bani in baka, a'a, tit for tat, a'a, ana ba mabukata ne bayan Allah ne. Ina fatan mun fahimta. To zakar da aka bai halatta ba a ba kowa sai wanda yake mai mabukaci.
Da an yi bida. Iko ana ne. Wato sai malami.
Dole zamto a fitar da ita kafin, ya halatta fitar da ita kwana 1 ko kuma kwana 2, wannan ya halatta. Amma me an fi so menene ya zamto a ranar idi ɗin kafin sallah ɗin. Sai kuma menene? To, wallahu alam, abin da nake ganin ƙarshen komai kenan. Amin. Wallahu ta'ala alam bisawab wa ilayhi marji wal ma'ab. Insha Allah gobe kuma Abin da ya shafi hukunce-hukuncen idi, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, Allah ba mu dacewa ga daidai, Allah ya jin kai gare mu, Allah ya ba mu iko dacewa da daren Lailatul Qadari, ya afwa ya gafara gare mu, ya sada mana dukkanin alherin da ke cikin waɗannan dararraki da wannan wata, ya yi mana kunci da damuwa, ya sauƙaƙa mana, ya mana buɗi na alheri. Allah ya haɗa zukatan mu akan abin da yake daidai, Allah ba mu tsarkin zuciya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Wannan kasadin zai fita zakar fidda kai insha Allah, zakar fidda kai insha Allah.